Gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Allah dai isar ka ban dama in faɗi, in yabi muminin na hawan da uban lu'u. Mai barke ciki da hanji ba gardama, duk wani fajiri ya ɗashi da baban lu'u. Yanzu yana zuwa ya yi mashi tsagar rama. Yanzu yana zuwa ya yi mashi tsagar rama. Gwarzon maza, babban mumini a gudu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar, babban jarumi na Fadima ‘yar Ahmadu, ɗan sahabu ya fi wukar baban Zaraba dole ta yi kuka da bakin ciki, kan gadon ta harba da ya baban lu'u. Sai roƙo zuwa ga Allah ga na hanta mu, sai roƙo zuwa ga Allah ga na hanta mu, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Sai ta yi addu'a ga Allah Assami'u. Ba a jima ba ya izo mai baban lu'u. Yukar rabu ce akan dukkan fajiru. Na maka godiya da cabba baban lu'u. Ya Allahu ga kanan ga ɗan hantamu, ya Allahu ga kanan ga ɗan hantamu, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Aikin nasa yayi kama da sahabbai Badar. Ba wasa yake ba samshi baban lu'u. Mai yukar da babu tamkarta a duniya, mai kashe 'yan giya da yuka baban lu'u. Kai ne ka zamo azaba ga na hantamu, kai ne ka zamo azaba ga na hantamu, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Ka kashe munkari da yuka baban lu'u. Dagutai ku gurgusa ga baban lu'u. In kuma kun kiya azaba ta zakar muku, wukar tashi ba ku be shi baban lu'u. Ya hutar da zara shi kenan an gama, ya hutar da zara shi kenan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya koma nuna muna wannan jalsa na biyu a cikin karatunmu na tunawa da ko mai taken Farhatu Zahara, karatu wanda muke yi na murna da ranan da aka kashe Umar bin al-Khattab lanatullahi alaihi, wanda rana ne na murna, rana ne na ayiwar shagare walle, rana ne wanda Rafidawa ke watayawa, rana ne na sallah, ranan cika ciki, ranan murna, ranan albarka, ranan alkhairi, randa masoyin Allah Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi, Allah ya ƙara ma hannuwansa lahiya, ya farke cikin Dalala, ya farke cikin Umar bin Al-Khattab, ya kashe maƙiyin Fadima Zahara salamullahi alaiha. A karatun da ya gabata a baya mun yi magana a inda muka zo ta fuskan kawo dalilai akan Abu Lu'lu'u musulmi ne, da kuma dalilin da yasa ahali sunna suka majusantar da shiya, ko kuma dalilan da yasa ahali sunna suka nasarantar da ko suka kiristantar da wa Abu Lu'lu'u. Laihinsa ya kashe Umar bin Al-Khattab, amma musulmi ne, mumini ne, dan aljanna ne. Muka ba ku misalin yadda suka hana uzuri ga sahabban da suka kashe Usman, suka fasikantar da su, suka kafirtar da su, suka wurga su a wutan jahannama, duk da cewa sahabbai ne, amma kuma suka ɗauki wanda ya kashe Imamu Ali alaihi salam, Ibn Muljamul Muradi, a matsayin mushtahidi mai tawili a kisan da ya yi Amirul Muminina yana da lada ɗaya. Amma shi kuma wannan makashin Umar bin al-Khattabi ba majusi ne, makashin Umar bin al-Khattabi Kirista ne, ƙarya suke yi, musulmi ne Abu Lu'lu'u. Daga adillan da ke nuna muna musuluncin Abu Lu'lu'u, mu kalli mawqif ɗin Ibn Taymiyyah, Shaykhul Mariqin Ibn Taymiyyah al-Harrani. Meye mawqif ɗinsa akan wannan, akan Shaja'ul Mu'min, wanda wannan mutumin shine wanda ya gwada matukan basala, ya ɗauki fansan Fadima Zahara a salamullahi alaiha. Idan muka abin sani shine Ibn Taymiyyah mi'yar ne, ko in ce Ibn Taymiyyah ma'auni ne. Idan kaga ya yadda da wani, to wannan mutumin nasibi ne, maƙiyin iyalan gidan manzon Allah ne. Idan kaga Ibn Taymiyyah yana caccakar wata shaksiya, ka tabbata wannan shaksiya tana muwala ga ahlul baitin nubuwa. To bari mu ji me Ibn Taymiyyah ya faɗa akan wannan muminin bawa Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi. In muka koma a cikin Minhaju ɗin Ibn Taymiyyah, juz'i na 6, shafin takarda na 152, inda yake magana akan yadda aka kashe ko mas'ala na cewar da Imamu Ali alaihi salam ya yi a kashe Ubaidullahi bin Umar akan ya kashe ɗiyar Abu Lu'lu da Hurmuzan. Sai Ibn Taymiyyah a difa'in da yake ma Ubaidullah yake kai hari ga Imamu Ali, yana cewa walaysa li Ali sa'ala fi istirqa'i sa'yun la fi istirqa'ihi wala fi itaqihi. Ali alaihi salam bai da wani sa'ayi a wajen bautar da wannan mutum Abu Lu'lu ko kuma ‘yantar da shi. Yace walamma qutila Umar bin al-Khattab, lokacin da aka kashe Umar dan Khattabi, yayi taraddi a kansa, yace kallazi qatalahu Abu Lu'lu'ati al-kafir al-majusi maula al-Mughira bin Shu'ba. Sai Ibn Taymiyyah ya siffanta Shuja'ul Mu'min ridwanullahi alaihi Abu Lu'lu'u, ya ambace sa da cewa al-kafir, shi kafiri ne, al-majusiyun kuma ba majusi ne, maula Mughira bin Shu'ba, bararren bawan Mughira dan Shu'ba. Yace wa kana bainahu wa baina Hurmuzan, tsakaninsa da Hurmuzan wanda Ubaidullahi ya kashe, mujanasa, akwai mujanasa, suna da alaƙa. A kuma an ambata ga Ubaidullahi dan Umar cewa an ga Hurmuzan lokacin kashe Umar, da haka ana tuhumansa, da haka kisan da Ubaidullah ya yi ma Hurmuzan daidai ne. Ala ayi halin, mawqif ɗin Ibn Taymiyyah al-Harrani akan Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi mawqif ne irin na shugabanninsa. Ya kirayi Abu Lu'lu'u da cewa kafiri ne ba majuse. Amma wannan ma'auni ne, domin inda a ce Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi la samahallah ya kashe Imamu Ali dan Abi Talib ne, wallahi al'azim da Ibn Taymiyyah ya ƙulla fasali akan tubansa, da ya maida shi wani waliyi min auliya illahi, da ya ɗaga darajarsa akan karrubiyin. Amma da yake wannan Shehul Mariqina Bawan da Allah ya ɓatar da shi, ya shafe basiransa, ya cika zuciyansa da ƙiyayya da gaba da iyalan gidan annabta, shi maƙiyi ne ga duk wanda yake son ahlul baitin nubuwa, kuma masoyi ne ga duk mai gaba da iyalan gidan manzon Allah. Harin da ya kai ma Abu Lu'lu'u akbaru dalil akan Abu Lu'lu'u mumini ne. Inda ba mumini ne ba, wallahi Ibn Taymiyyah baya sukansa. Mu je a Bukhari inda ya rubuta muna bayani akan maqtal ɗin Umar bin al-Khattab, yadda aka kashe Umar ɗan Khattabi ya ruga a lahira a irin wannan rana ta 9 ga watan Rabiul Awwal da muke sallata, muke idi, muke holewa. Ya zo da bayani ne a inda yake so ya zo da zance akan yadda aka kashe Umar bin al-Khattab a juz'i na 4, shafin takarda na 200, a shafin takarda na 203, a shafin takarda na 200 da, na'am, shafin takarda na 204 zuwa shafin takarda na 205. Buhari ya kawo labari wanda irinsa muke kira maqtal, ya faɗi yadda aka kashe Umar bin al-Khattab. Ya ƙulla unwani mai sunan Babul Qissatil Bai'ati wal Ittifaqi ala Usman bin Affan. Babe na bai'a da ittifaqi akan Usman dan Affan. Wa fihi maqtalu Umara radiyallahu maqtal Umara, ya ce a cikin sa akwai kisan Umar. To lokacin da ya zo a wannan bayani, ba za mu iya karanta bayanin ba gaba ɗaya ko riwayan ba gaba ɗaya, amma ta zo a mujalladi na 2, juz'i na 4, shafin takarda na 204. Idan ka zo daga sama kaɗan za ka samu wannan babe na ƙisatul bai'ati wal ittifaqi ala Usman. A nan ya yi magana akan maƙatal ɗin wa maƙatal ɗin Usman. A gurguje ya yi bayanin yadda Shuja'ul Mu'min Ridwanullahi alaihi Fairuzun Nahawand Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ya ratsa ya samu kai ga Umar bin al-Khattabi, ya cafka mai wata hanjara da ya yi mai kaifi biyu, ya samu nasarar daƙula mai ita a ciki har sau uku, ya dagargaza cikinsa da hanjinsa. A wayannan wurare muna so mu ɗauki abubuwa ƙwara biyu kawai. Bayan da hakan ya faru da muhawaran da ta kaure tsakanin Ibn Abbasin da Umar akan zarginsa da cewa ya kawo ajam, ulush, Farisawa da waɗanda suke irin waɗanda suke Ruma da sauransu dai a cikin garin Madina. Bayan wannan muhawaran da ta kaure a kai, yana zargin sa da shi da yana zargin Ibn Abbas da ubanai cewa Abbas sun yawaita kawo ulush a Madina. Sai yake cewa in ka so za mu kashe su. Ya ce ƙarya kake yi. Bayan suna magana yanzu da harshen ku, suna sallah da alƙiblar ku, sun yi hajjin da kuke yi. Sai aka ɗauki Umar fandala, an ka ɗauki Umar ila baitihi, zuwa gidan ɗakinsa, gidansa. Da aka tafi da shi, fanɗalakana ma'ahu, mu ma muka cirata ɗu aka bi Umar. Wa kana nasa wa ka'annan nasa lam tusibuhum musibatun qabla yawma idhin, kai ka ce mutane wata musiba ba ta taɓa samun su ba kamin irin wannan rana ɗin. Faƙa'ilun ya ƙulu, wani mai faɗa yana cewa la ba'asa, wa ƙa'ilun ya ƙulu akhafu alaihi, wasu na cewa kai ina jin tsoron raunin nan baya barinsa. Fa'utiya bi nabizin, sai aka zo ma Umar da nabiz, ya jama'a. Fasharibahu, sai Umar ya sha nabiz. Nabiz nau'in giya ne. Ƙarshen abin da ya shiga cikin Umar kenan. Fa kharaja min jawfihi, sai ya fito daga cikinsa. Suma utiya bi labanin fasharibahu, sannan aka zo mai da nono ya sha. Fa kharaja min jurhihi, ya fito daga Raunin da Abu Lu'lu'u ya mai salamu alaihi salam. Fa'alimu, anan ne an ka san annahu Umaru mayyitun, mutuwa zayi. Kaga ba a ce shahidun ba. Buhari kansa bai kuskure ya ce Umar ya yi shahada ba, cewa ya fa'alimu, an ka san annahu mayyitun, mutuwa zai yi. Zan kawo dalilai ba shahada yi ba. Ya ce aka san cewa me Umar zai mutu. To a wannan lokaci ta faru ta ƙare. Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi ya farkewa Umar bin al-Khattabi ciki, tafiya lahira ko ba shiri ya kan kama, zalunci ya ƙare, ba bakere da danniya da canji ga addinin Allah ya ƙare. A irin wannan halin, kasantuwan ya saba da shan giya lokaci mai tsawo, domin giya haramun ce tun a Makka, amma dan a yi rufa-rufa yadda suka ci gaba da kwankwaɗar giya har a Madina, aka ce ai an haranta, ba a haranta giya ba farkon musulunci, har sai ƙarshen musulunci ne, a sai da Annabi ya zo Madina. La wallahi, tun a Makka giya haramun ce, amma Umar bin Khattab bai bar shan giya ba har a Makka, har a Madina, kai har a hilafansa. Bari ba ku wani misali. In muka koma a wannan littafi, littafi ne na shehin Bukhari, al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. To a wannan littafin in muka koma a mujalladi na 5 a shafin takarda na 498, a ƙarƙashin unwani na 52, annabiz man ra'a fihi haddan, a cikin magana mai a cikin unwani mai taken nabiz da wanda ya ga cewa a shan nabiz akwai haddi, a ƙarƙashin nomba na asari na 28,392, ya ce haddasana Abubakarin ƙala haddasana bin Musakharin an Shaibani an Hasan bin Mukhariq ƙala balagani, ya ce labari ya iso mini anna Umar bin Khattab, lalle Umar ɗan Khattabi sayara rajulan fi safarin, ya yi tafiya da wani mutum a cikin wani balaguro da ya yi, wa kana sa'iman, wannan mutumin ya zamo mai azumi. Falamma aftara, lokacin da ya yi buɗin baki, a hawa ila ƙirbatin li Umar, sai wannan mutumin ya miƙa hannunsa ga wata salka ta Umar bin al-Khattabi, mu'allaqatin, wadda take rataye, fiha, a cikin wannan ƙirba ɗin ko salka, nabizun, akwai nabiz. Nabiz giya ce. Qad khadkhada al-ba'ir, tafiyan da raƙumi ke yi ya zuganya ta, ya jijjiga ta, ta tsima. Fashariba minha fasakara. Wannan mutumin da ya ɗauko a tsimen Halifa Umaru ya kwankwada, kawai sai ya maye. Fada rabahu Umar haddun, Umar ya mai haddi. Fa qala lahu, sai wannan mutum ya ce wa Umar, kai, inna ma sharibtu min qirbatika, kai fa mayan nan wanda nayi daga salkakka ni sha wannan abin. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce masa, inna ma jalaltuka li sukrika, aina ma bulal dan kayi maye, ni na yi maye. Saboda Umar ya goge da shan giya, wannan nabiz din yakan kwankwada, ya saba, ya zama mai jiki. Shi wannan mutumin ya yi azumi miskin, ya ga wannan salka ta halifa, ai bai dace a ce giya a ciki ba. Ya ɗiba kawai, bayan ya yi buɗin baki ya auka, yana afka Allah ya mai. Umar ya ce a damƙo shi, ya ce zane shi zan yi. Ya ce mai, ah, ai salkakka ce, na ruwana da salkakka ce, salkata ce da ka sha ba ka yi maye ba. Ya ce ku zane min shi. Me yasa? Ya goge da shan giya, da haka hasar da an ka so kai zai je lahira. Farkon abin da ya nema a kawo mai agaji, ya nemi a kawo mai nabiz ne, in ji Buhari. Kuma kun ji nabiz na da haddi, in ji shehin Buhari. Ibn Abi Shayba shehi ne na Buhari, a cikin al-Musannif ɗinsa ya kawo wannan labarin yadda Umar bin Al-Khattab wani ya zuƙi Nabiz ɗinsa ya yi maye, ya faɗi ƙasa warwas. Umar ya zane shi, ya ce haba Halifa, kayanka ne bai ce na ruwana da ka sha ba ka yi maye ba, ce ku zane mini shi. Shi saboda ya goge tsohon solar ne, komi bai raz yake, ya goge da bugun giya. Wannan shine wanda Fairuzun Nahawandi ridwanullahi alai ya samu nasarar farke cikinsa. A nan a wajen bayani akan maktal ɗin Umar a cikin Buhari, za mu tashi wani ƙarya da Buhari ya yi. Ita ce wanda ya yi Abu Lu'lu'u ya soke kansa sadda ga mutane za su kama shi, ya soke kansa. Wannan ƙarya ne. Idan Abu Lu'lu'u ya kashe kansa, duk wanda ya isa a duniyan salafawa, da duk wanda yake garkuwa ga Umar ɗan Haɗabi, da duk wanda yake maƙiyin Abu Lu'lu'u, ya zo ya faɗa mana ina kabari ne yake a Madina. Bayan ya kashe kansa ya an kai? Baki iya abin da ke gunku al-mukhalifun, labarin ku yana karewa ne kawai ku ce ya kashe kansa, daga nan ba bayani. Wannan ƙarya ne. Wallahi al'azimun inda ya kashe kansa sai an samu kabarinsa a Madina. Domin wanda bai kai shi haɗari ba ma ai kabarinsa yana nan. Bale irin babban mumini jarumi maɗaukaki a gun Allah Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi, wanda Allah ya zaɓa ya kashe babban ɗagutu, a ce ya kashe kansa wai kun ba kabarinsa, ƙarya kuke yi. Kwa isa ya nuna mana ina labarin jinazansa, ku zo ku mana bayani. A'a, bai kashe kansa ba. In ya kashe kansa ina aka turbuɗe shi a Madina? Me ya faru ga jinazarsa bayan da ya samu nasarar ɓarke cikin Umar bin al-Khattabi? Abu Lu'lu jarumi ne, wallahi tserewa yi, wallahi ya sha. Dama kun san gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi da masallacin haɗe yake. To lokacin da ya farke cikin Umar bin al-Khattabi, tserewa yi. Dalilin mu na biyu, dalili na ɗaya, Almarandi. Mi Almarandi ya faɗa dai in kare ta Buhari, yace summa inna amiral mu'minina alaihi salam, yace sannan Imamu Ali alaihi salam a adahu kitaban, ya ba Abu Lu'lu'u littafi, wani takarda. Wa qala lahu, yace masa khuz hadha, riki wannan takarda, wa kharuj kharij al-madina, tahi wajen Madina, wa qara al-fatiha al-kitabi sab'a marrat, ka karanta Fatiha so bakwai, tazahabu ila haisu tasha, zaka ga kanka duk inda ka ga dama, wa tasilu ilaihi, zaka sadu da inda kake so. Fa fa'ala Abu Lu'lu'ati, Abu Lu'lu'a yayi wa da Imamu Ali yace ma amarahu Amirul Mu'minin alayhi wa wasala ila baladin yuqalu lahu Kashan. Daga nan ya samu ta hanyar mu'jiza da karama ta Amirul Mu'minina, Abu Lu'lu'u ya hita wajen gari ya karanta Fatiha bakwai, ya samu kansa a Kashan, yankin da ke cikin garin ƙasan Iran. Kaga Buhari nasibi ne, ba malaminmu ba ne, maƙaryaci ne. Maganarsa ta ya kashe kansa ba makabuliya ba ce a gunmu, dan shi ba siƙa ba ne. Buhari da ifi ne, ni ga siƙa ɗina, wannan nasibi ne da ifi ne, maganar samar dudiya ce. Ce wanda Abu Lu'lu ya yi intihari ƙarya yake yi, kwai sai tabbatar mini da haka ya zo ya waɗa muna bayan intiharin ya an kai. Mun ji wannan kenan. Lokacin da ya ɓarke wa Umar bin al-Khattabi ciki, da ya ruga a guje gidan Imamu Ali yayi, can ya je Ali ya bashi mafaka, domin hankali bai ɗauka lokacin da ya ɓarke cikin Umar bin al-Khattabi ya iya hita masallaci, bayan ya hita masallaci ya tsallake Madina, baya yiwa, wani abu ne wani ke mustahil, sai in ya zan a cikin Madina ya samu mafaka, kuma nan ya samu mafakan.
Yana fita ta ƙofan ya makalo gidan Imamu Ali, nan ya makale. Ali ya bashi mafaka. Ina dalili na Ali yabba ibn Abu Lu'lu'u mafaka? Ko makiya Allah na cikin gida suna ƙiyayya da shi, ko sun ce mujrimai batariyawa, mu mun san ya fi su, mun san mumini ne, mun san masoyin Zahara ne, mun san masoyin Amirul Mumini ne. Ko makiya Allah na cikin gida suna ƙoƙarin roshe tarihinsa, amma muna faɗa muku, muna karkararawa, ba wata bulldozer ta isa ta zo a zukatanmu ta roshe ƙauna Abu Lu'lu a duniya. Ba ta, ba wani ƙarfi kowaye, ba wani ƙarfi da isa ya roshe ƙauna Abu Lu'lu'u akan kisan da ya Umar a zukatanmu. Babu wannan ƙarfin a duniya. Naku ne ku roshe hubbarin, amma dai zai zauna a zukatanmu, kuma dole a bar shi a cikin zukatanmu, dan masoyin Fadima ne, masoyin Amirul Mu'minin ne. Wanda ya kashe Umar, Ali ya bashi mafaka, kake ƙoƙarin ka rosa, kuma ka ce mana kai Shi'a ne. Munafiki ne kai albatari. Daga cikin dalilai, Imaduddin At-Tabari, Imaduddin At-Tabari a cikin Al-Kamil mi ya faɗa? Bayan da Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi ya samu nasara ya farke tumbin Umar ɗan Haddabi, ya ce wa farra, ya gudu, wa zahaba ila baiti Aliyin alaihi salam. Imaduddin At-Tabari ya ce Ibn Abu Lu'lu'u gudu yayi ya laɓe a gidan Imamu Ali alaihi salam. Ali ya bashi mafaka. Kai kana kin wanda Ali ba mafaka. Wa kana jalisan ala dikkati baitihi. Sanda Abu Lu'lu'u ya aikata abin da ya aikata, ya hita a guje, kana tarbo ne, yuka ce ka kai ba in gaya ma irin ta yukan Allah ce dama, in ka tare ya hwasge ka sai ka jayi. Wallahi ya shige gidan Imamu Ali, yana kwana yayi haka yayi haka. Umar na can ya wayo Allah wayo kaina, yana warkaɗaɗɗe ne cikin jini kawai, in gaya ma kashe kwana sai inda Imamu Ali. Yana zuwa gun Imamu Ali, Ali alayhi salam yana kan dukka tunguluma ta ɗakinsa, sai ya tashi daga wannan tunguluma ya koma wata. An ka taho rididididididi ana ya Ali, wani bai shigo nan ba? Ya ce da ina nan zaune ba wanda ya zo. Ya mustauriya dan sanda ya shigo yana zaune akan wata tunguluma ɗaya ta ɗakinsa, sai ya tashi ya koma ɗayan. Da aka zo tambayansa, ana ganin ya shiga ina bai ɓace, tun da shi ba allura ba ne. Sai Ali ya ce da ina nan zaune ba wanda ya shigo. Shikenan aka koma. Ha ba yana gidan imani, ya shiga ɗakin faɗe ma, ɗakin saura, ɗakin tawaye, ɗakin da aka fara yaƙan rijalin saƙi ba nan ya ɓoye, nan Ali ya sa shi. Mutumin mu ne, namu ne, kayan mu ne. Ali ya ɓoye shi. Ya ce, in ji wa Imaduddin At-Tabari, ya ce bayan da haka ya faru, yake cewa summa innahu arkaba Abu Lu'lu'ata farsahu. Sannan Imamu Ali ya ɗora Abu Lu'lu'u akan dokinsa, ya ɗora shi akan doki ne. Da ya ɗora shi akan wannan doki, wa qala lahu, ya ce masa inzil fil baladi allazi tusilika ilayhi hazihi al-fars. Yace masa zaka hau dokin nan, zai tafi da kai, amma duk garin da dokin ya tsaya ka sauka a nan. Kenan da karama ta mu'jiza ta naɗe ƙasa, Imamu Ali alaihi salamu ya tsiratar da Abu Lu'lu'u daga hannun maƙiyansa. Shi ya ɗora shi akan doki ne ta hanyar ɗayyul ardi, ya kai shi a Kashan. Shi sa kabarinsa yake a can, wanda muke ta gurin Allah ya gwada mana ko yana roshe mu samu kanmu a wurin, mu samu albarka Abu Lu'lu'u, faidi ɗin falalansa ta ɗan bugo huskanmu. Ina shauƙi ga Allah, randa Allah zai gwada min randa zan taka ƙafa a dare ɗinwa a hubbarin Abu Lu'lu'u, in wata ya in samu kaina a cikin natsuwa da farin ciki. Nan Amadu Imaduddin At-Tabari ya faɗa cewa kenan me ya gudu, ya ce ya ɓoye a gidan Imamu Ali. Magana ya ƙarasa. Kenan Imamu Ali ya tsiratar da wa? Ya tsiratar da Abu Lu'lu'u daga Madina. Ƙarya Buhari ke yi, ba wanda kashe Abu Lu'lu'u, ba su kama shi ba, bai kashe kansa ba, ba su kan mai ba, wallahi tserewa yi. Haka ya kashe banza, ya bar shi nan cikin jini yana kuwa, shi kan yayi ta kansa. Ali alaihi salamu ya bashi mafita. A waccan ruwaya ya bashi takarda, ya ce mai karanta Fatiha bakwai. A wannan ruwaya na Imaduddin At-Tabari, wadda zo a cikin Alkamil ɗinsa, wadda zo a cikin Alkamil, a Kamilul Bakha'i, shafin takarda na 383, ya ce a'a, doki Ali hauda shi, ya ce mai duk inda doki ya tsaya ka sauka kawai. Daga ta hanyar naɗe ƙasa, ta hanyar mu'jiza ta Amirul Muminin Ali, ya tseratar da Abu Lu'lu daga Madina, ya kai shi ƙasan Iran a Kashan. Wannan yana Buhari ƙarya yake yi. A cikin Alfutuhu na Ibn al-Asam, Ibn al-Asam a cikin Alfutuhu ɗin sai ce inna Abalu al'ata jaraha Umar, ya ce lalle Abu Lu'lu'a ya yi ma Umar rauni, ya ce salas jarhati, raunuka ƙwara uku masu albarka ya samu nasarar yi ga cikin Umar bin al-Khattabi. Ya ce a jurhun jarhataini fi surratihi, rauni biyu ga cibiya ta Umar bin al-Khattabi Abu Lu'lu ya yi su, Allah ya ƙara ma hannuwansa lahiya. Wajaratun fauka surratihi, rauni ɗaya kuma ya da kai ƙasan cibiyarsa, rigima ya ƙare, an kashe ɗan baranda. Ya ce sun mashaƙa sufufa, sannan Abu Lu'lu ya tsaga sahun masallata, wa kharaja, ya fita hariban gudane. Kajiya wannan malami ya faɗa cewa ba a kan mai ba, bayan ya cika aiki ɗan albarka, bayan da ya cika aiki ya farke Umar ɗan Haɗabi, ya faɗi warwas yana wayo shi wayo kai ne, wallahi da ratsa tsahu ya yi, ya keta sahu ya wuce a guje. Haka Ibn Asam ya faɗa. Ta kaga za ku ce muna wai an kama shi, wai a wai kashi kansa yayi, wallahi ƙarya bai kashe kansa ba, dan aljanna ne, yana Kashan. Wace muna shakka haka? Ba kun yadda muna da akwai kabarin sa da muke ziyara ba, inda muke zuwa tsine Abubakar da Umar, kuka sa aka rosa. To in a Madina kashe kansa, me ya kai mu Iran a Kashan inda kabari ne? Da a samu kabarin a Madina manan. A'a, wallahi tserewa yi, Ali ya tseratar da shi ta wayannan hanyoyi. Ƙarya Buhari ka yi, bai kashe kansa ba, gudu ya yi. Gidan Ali ya shige, ɗakin saura, ɗakin tawaye, ɗakin maƙiya rijalus saƙifa, a nan ya shiga, nan Allah ya kawo mai mafita, ya tsira daga sharrin munafuka Allah. Bayan mun ji wannan, a Iqdud Durar, shafin takarda na 74 na Yasin bin Ahmad, ya ce wa kana Abu Lu'lu'a rajulu shujja, ya ce Abu Lu'lu'u ya zamo namiji jarumi, sari'ur raqad, yana da gudu, yana da gudun fanfalaki. A ba malam, ai duk wanda cin mu Umar har ya iya nasarar kawa mu Umar yuka mai baki bi har so uku, ai ka san ba ƙaramin magudani ba ne shi ma ai. To Umar ko zomo yayi gudun Umaru, amma shi kai ƙarshen wannan gudun, duk tsalle-tsallen wurin yaƙi a nan ya kama shi ya matse, aka wuce wurin so uku ne kaɗai ya yi mushe. To da yana ba mu labari suke cewa sari'un rakat, yana da saurin gudu. Wa kana mallahiqahu minan nar, ya kasance duk wanda ya haɗu da shi daga mutane in ka tarbai da rabahu bi zalikal minqar, wannan wukan sai ya wawure ka da ita. Hatta qatala salasashin rajulan wana jaharibata, sai da ya kashe mutum 13, irin yadda Buhari shi ya faɗa, ya ce wana jahariban, abin da ke nema ya tsira, ma'ana ya gudu. A ina Buhari ya samo muna cewa ya kashe kansa? Ƙarya yake yi. Abu Lulu gudu ya yi.
Ya tsira, gidan Ali ya shiga, Ali ya ɓoye shi. In ma koma a cikin Farhatu Zahara na Sheikh Abi Aliyu Al-Asfahani, a wannan littafi na Farhatu Zahara na Abu Aliyu Al-Asfahani, shafin takarda na 125, ya ce wasahihu annahu haraba ila Kashan. Ingataccen zance wanda ba ƙura, shi Abu Lu'ulu'u bayan ya cika aiki ya kashe ɗan baranda maƙiyin Fadima, haraba ya gudu ila Kashan, zuwa Kashan, wa asha 7 sinin, sai da shekara 7 yana shaƙan iska, Umar na cikin azaba Allah. Allah ya bashi aron shekara 7 ya yi cur bayan ya kashe Umar. Wallahi bai kashe kansa ba, tserewa ya Ali ya bashi doki, ko ta waccan hanya, ta waccan ruwaya, ta wannan takarda da Ali alayhi salam ya bashi, ya ce karanta Fatiha 7 zai samu kansa inda yake buƙata. Haka aka yi, Ali kashi Kashan, ko kuma ya ɗora shi akan dokinsa, ta hanyar wannan doki ta karama da mujar ta ɗayyul ard, Ali alayhi salam ya tsirtar da shi kashi kasan Kashan. Sai da shekara 7 Umar na cikin kabari. Da wannan muka gano Buhari ƙarya yake yi. Ya san cewa Abu Lu'lu'u musulmi ne, ɗan aljanna ne, amma shubhan da zai kawo muku ya ce muku ya kashe kai ne, hujja wadda annabin rahama yake cewa wanda kashe kansa ɗan wuta ne ta tabbata akan Abu Lu'lu'u. Kifi na ganin ka mai jan koma, ƙarya kake yi Buhari. Abu Lu'lu'u na aljanna, ba ma karɓar maganar nasibi, ƙarya yake yi. Da shi da Ibn Taymiyyah magana su guda, ra'ayin su guda. Wannan muminin bawa barrantacce Fairuzun Nahawand, baba shi ja'ul mu'min, fadalun anil mu'min, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ya ƙara ma kabarinsa haske, dan alfarman Fadima Zahara salamullahi alaiha, yadda cusa muna murna da farin ciki a zukatanmu. Ba ga shi muna sallah ba. Wayannan dalilai suna nuni da yadda suna muna ishara da yadda Abu Lu'lu'u ya kashe Umar a taƙaice, bayan ya kashe shi da yadda kuma ya tsira. Kuma ya aka me yasa Zahara salamullahi alaiha, bayan da rijalu Saqifa la'natullahi alaihim suka yi kai hari a ɗakinta, Zahara salamullahi alaiha ta je ta yi huɗuba zazzafa da ake kira huɗuba fadakiya, wadda ta kawo dalilai da hujjojinta akan muhajirin wal ansar akan gonan Fadak ta ce da Allah ya bata. Da haka ya faru, sai alhakim al'awwal, sarki na farko Abubakar, fakataba laha kitaban bi radd Fadak, ya rubuta mata littafin cewa ya maida mata gonar ta Fadak ta koma hannunta. Tana fitowa sai Umar bin al-Khattabi ya haɗu da ita, ya ce mi nike shirin gani? Ya ce ta ba da dalilanta akan Ƙur'ani da sunnan manzon Allah cewa gona ta ce, na yarda, na rubuta, na maida mata Fadak. Umar ya ƙwace littafin, ya yi tofi a littafin, ya yaga littafin. Nan ne Zahara salamullahi alaiha ta ce mishi malaka, me yasa me ka kai haka? La amhalaka Allah, kada Allah ya jinkirta maka ya Umar. Wa qatalaka wa mazzaqa batnaka, Allah ya kashe ka ya Umar, ya yaga cikinka. Haka ya zo a Dalailul Imama na At-Tabari, shafin takarda na 120. Shi ko Allah yana cewa inna minal mujrimina muntaqimun, lalle mu game da mujrimai intiqami muke wa mujrimai. Ta wannan hanya ya tono wutan gashinsa. Zahara salamullahi alaiha ta yi mai addu'a. Don wannan yasa shi ko Abu Lu'lu'u Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi ga wannan babban aiki na faranta ran Fadima Zahara, da faranta ran Amirul Muminina, da faranta ran Rafidawan duniya. Da haka muke addu'a ka Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara masa daraja, Allah ya ƙara masa haske a kabarinsa, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, dan alfarman masu alfarma, dan alfarman a'immatul adahari, dan alfarman duk wani abu mai tsarki a gun Allah. Allah ya ƙara makabarin Abu Lu'lu'u haske.
A alimul barzakh. Kenan ya kashewa Umar ne intiqaman lizahara salamullahi alaiha, yana mai intiƙami ga abin da Umar ya yi wa Fadima Zahara salamullahi alaiha. Allah ya karɓi addu'an Fadima Zahara ne ta hannuwa Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi. Haka ya naɗe tabarmar rayuwar wannan ɗagutu ya tafi jahannama. Magana ya ƙarasa. Dukan muminai, cizon muminai, canza dokokin Allah, yin karan tsaye da rashin kunya wa annabin rahama rana ya ƙare. Fairuzun Nahawandi ya farke cikin dalala, shi kenan tulun giya ya caye, an ka huta, kowa ya watse. Amma kar mu manta, Buhari ya ce mutane sun san cewa Umar zai mutu. Ni ma na ce Umar ya mutu ne bai yi shahada ba. Amma domin mu zama cewa masu insafi ga duk abin da za mu faɗa, bari mu koma a littafi na Ahli Sunna wal Jama'a na mai suna At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Littafin nasu ne, kayan na gidansu ne. Bari mu gani lokacin da Umar bin Al-Khattabi ya faɗi ƙasa warwatsa, mai Umar bin Al-Khattabi ya dinga faɗa don mu iya ganewa shahada yayi ko mutuwa yayi. Tafiya za mu je mu yadda zango a cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a mujalladi na 3, shafin takarda na 272. Ƙala ya ce, akhbarana Wahab bin Jarir qala akhbarana Shu'ba an Asim bin Ubaidillah an Abdullah bin Amir bin Rabi'ata anna Umara qala li Abdullah bin Umara wa ra'suhu fi hijrihi da'a khaddi fil ard فقال وما عليك في الأرض كان أو في الحجر؟ قال دعه في الأرض. ثم قال ويل لي ولأمي إن لم يغفر الله لي، إن لم يغفر الله لي. Bayan da koro isnadi ya ce, lalle Umaru ya ce ma ɗansa Abdullahi ɗan Umar sadda aka sokai kansa yana saman katattarun ɗansa, sai ya ce ma ɗansa da a haddi fil ardi, a zakunce na akan ƙasa. Sai Abdullahi ya ce masa, miye amfanin haka kan ya zamo akan ƙasa ko ya za akan cina nuna? Ya ce a zakaina nice kunce na akan ƙasa. Sai aza kuncinsa akan ƙasa. Sai aka ji Umar yana cewa wailul li wa li ummi, halaka ta tabbata gare ni, halaka ta tabbata ga uwata, lam akun shay laitani, na'am, in lam yaghfir Allah li, ya ce in Allah bai gahe min ba, lalle halaka ta tabbata gare ni, halaka ta tabbata ga mahaifiyatai. Billahi alaik, wanda zai yi shahada ba mala'iku kai mai bushara ba? Ba ka karanta Alqur'ani ba? Ruwayoyi da suke zo ka magana akan mutuwar mumini, mi aka faɗa muna? Mumini bushara yake yi, suna da bushara a rayuwar duniya. Sanda mumini zai bar duniya, bushara Allah yake yi masa. Amma ga Umar bin Al-Khattab zai mutu yana ya halaka tai. Billahi alaikum, inji bin Sa'ad ba, inji bin Sa'ad, littafin ba na gidan Rafidi, ba na Rafidawa ba ne, a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Umar bin Al-Khattab da zai mutu yana cewa wailul li wa li ummi, ba la ilaha illallah ba kuma murna yake yi ba, domin ya kamata ya dinga murna zai je aljanna, amma da ke ya hango jahannama, wala abin da dinga cewa ya halaka ta, ya halakar mahaifiyar shi in Allah bai yahe mai ba har sau uku. Ruwayar ba guda bace, bari mu dan ƙara muku ɗaya. Yace akhbarana Yazid bin Harun wa Wahab bin Jarir wa Qasir bin Hisham qala akhbarana Shu'bah an Asim bin Ubaidillah an Asim an Abdullah bin Amir bin Rabi'a qala ra'aytu Umar bin al-Khattab akhadha tibnatan min al-ard. Dai korona ruwa ce na ga Umar bin al-Khattab ya riki wani danki na ƙasa. Faqala ya ce laitani kuntu hazihi tibna, laitani lam ukhlaq, laita ummi lan talidni, laitani lam aku shay'an, laitani kuntu nasayan mansiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka halifa da ya ga azaba Allah ya dinga faɗa, wallahi alazim a taɓa faɗi ma a sha, wallahi ƙarya ne, ko taɓa ta ya je wuta Allah. Ruwayan tana cewa daga Abdullahi bin Amir ɗan Rabi'a ya ce na ga Umar ɗan Khattabi ya riƙi wani a tubali na ƙasa. Faƙal, sai Umar ya ce laitani kuntu hadhihi tibna, kai cona da na zamo wannan tubali. Laitani lam ukhlaq, kai cona da Allah bai halicce ni ba. Laita ummi lam talidni, kai co da uwata bata haife ni ba. Laitani lam aku shay'an, kai cona da ban zan wani abu ba. Laitani kuntu nasayan mansiya. Umar bin al-Khattab ya ce kai cona da na zamo mantuwa abin mantawa. Wallahi inda ya hango aljanna bai faɗin wannan magana, da bushara zai dinga yi. A Mu'min Ali Yasin lokacin da mutanen suka kashe shi, me yake faɗa? Ya laita qaumi ya'lamun bima gafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Haka a mutuwan shahada da zai mutu shi, bayan da ida saƙon Allah, an kashe annabi na ɗaya, an kashe ɗan saƙo na biyu, Allah ya zo da na uku, aka mangare na uku, ana kashe shi ya shiga aljanna. Sai aka je yana cewa ya laita qaumi ya alamun, ya kai da mutane na za su sani bima gafara li rabbi, da irin gafarar da Allah ya min ta wannan shahada da suka kashe ni, waja'alani minal mukramin, Allah ya san cikin mutane masu daraja. Wallahi duk dan aljanna in zai mutu haka yake faɗa. Me yasa Umar yake kai co kai nai, wayyo Allah wayyo kai nai, ya halaka tai? Me yasa Umar yake nuhi, yake guri ya zamo tubali tubali? Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. Allah ya mutunta ɗan Adam, don haka tubali bai yi darajar ɗan Adam ba. Ashe tubali ba ƙasa ba ne. Shi ne Allah ke cewa wa ƙala kafiru ya laitani kuntu turaba. A lahira ma me Allah ya faɗa muna? In ka hida ga azaba Allah za su ce ya kai co da mun koma ƙasa. Wallahi tun a duniya Umar ya bar muku sako, ku kama gabanku, imamin dalala ne, ku kama gabanku. Tun a duniya ya riƙe tubali, ya ce ya kai coda na zan irin wannan tubali. Ya ce laitani lam ukhlaq, kai coda ba halittan ba. Laita ummi lam talidni, kai coda uwata bata haife ni ba. Laitani lam aku shay'an, kai coda ban zan wani abu ba. Laitani kuntu nasayan mansiya, kai cona da na zamo mantuwa abin mantawa. Wannan littafi ne naku a Tabaqatu al-Kubra na Ibn Sa'ad. Anan ne muke ɗauko muku wannan labarin cewa Umar mushi yayi bai shahada ba. Duk wanda ya shahada bushara yake yi, amma shi wayo shi wayo kai ne yake yi, saboda me? Ya ga azaba Allah. Taba Fadima Zahara salamullahi alaiha, na rantse da Allah da ya busa mini rayuwa, kowaye kai duniya ka taka ta, wallahi sai Allah ya walakanta ka duniya da lahira. Kamar dai Ibn Sa'ad ya san muna da buƙatar ruwayoyin, sai zo muna su da yawa, tubarakalla, ya ƙara muna wata. Ba laihi mu karanta muku. Yake cewa qala akhbarana Abdullah bin Musalamata بن قعنبي الحارثي قال أخبرنا مالك بن أنس قال وأخبرنا سليمان بن حرب وعارم بن الفضل قال أخبرنا حماد بن زيد جميعا عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن أبان بن عثمان عن أبيه عن عثمان بن عفان قال أنا آخركم أحدا بعمر. Tabbas ganau yake ba da labari. Sha Usmanu ya ce musu ni ne wanda a ƙarshen zamaninku da Umar. Dakhaltu alaihi, na shiga akan Umar. Wa ra'asuhu fi hijri ibnihi Abdullahi bin Umar. Ni samu kan Umar yana cikin tunanuwa ko katattarun Abdullahi dan Umar ɗansa. Fa qala lahu, sai Umar ya ce ma ɗansa Abdullah, da akhaddi bil ard, azakumce na akan ƙasa. Qala, sai ce hal fakhazi wala ardu illa sawa'un, da ya ce masa da katattaruna da ƙasa ai duk ɗaya ne. Qala ce da khaddi bil ard la umma lak, kai nace maka Azakunce na a ƙasa baka ba uwa gare ka. Yake cewa a na biyu ko na uku, ma'ana umurni na biyu da Umar yayi ko na uku, sai aje shi. Sun mashabbaka baina rijlaihi, sai aka ga Umar ya haɗe, ya harɗe tunanuwansa. Suka mai albarka ta je can ciki, duk ta ya muci, duk haram ɗin da ta ya mutsa ta, billahi lazim. Wannan suka mai albarka da Abu Lu'lu'u ya kai mai ta yi amfani sosan gaske, don ta aika shi jahannama. To shi kenan, sai ce sai a na biyu ko na uku sai ya bi umarnin uban, sai ya harɗe tunanuwansa. Fa sami'tuhu yaqulu, Usmanu ya ce na ji Umar yana cewa waili wa wailun ummi, yana ya halaka ta, ya halaka uwashi. Waili wa wailu ummi, ya halaka ta, ya halaka uwashi, in ji Usmanu. Haka Umar ke faɗa da zai mutu. Billahi alaika, billahi alaika, idan wani a garinku zai mutu ya ƙarasa ƙarshen rayuwarsa yana ya halaka ta, ya halaka ta, sai kawai dan kana gigitacce, ruɗaɗɗe, dagigi, mahaukaci, sai ka ce ya shahada, wai dan aljanna ne, wai amai bishara da aljanna. Ga mutum zai mutu ya wayo shi wayo kai ne, ya halaka sai ya halaka uwa tai, kuma ka ce mana dan aljanna ne. Shi aljanna otal ce? Me za ku rena mana hankali wai? Ku bar mu da hankalin mu dan Allah, mu muna ganewa in ba ku ganewa. Ku bar mu da hankalin mu mana. A'a, me za ku yi mana haka? Ya mutum zai mutu yana cewa ya halaka sa, ya halaka uwarsa, kuma ka ce muna wai ya gama lahiya? Wallahi bai gama lahiya ba. Na rance da Allah da ya busa mini rayuwa, ba uban da zai mutu yana wayo shi wayo kai ne, yana ya halaka, a ce ya gama lahiya. Wallahi ƙarya ne, sai in zaka yaudari kanka. Mutuwa ta gamawa lahiya ta shahada irin ta Habibun Najjari, wanda yake cewa ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Yawa, dan aljanna kenan. Amma wanga wallahi jahannama ne, direct ba indirect ba, dan ya ganta ne yayi. Fadima Zahara za a taba aje aljanna, ka shiga aljanna. Fadima Zahara, ka shiga aljanna. Amirul Mu'minin Ali, bayan ka karya ma'awaza, ka zubar da cikinta, aljannan ta ubanka ce? Wallahi ba za ka shiga ba. Na rance da Allah ba za ka shiga ba. Wallahi ko an jika tana riƙe ma kafa, wallahi ba ka shiga. Zo ka shiga aljanna in otal ce. To mai ba mu labarin shine Usmanu, ya ce ya ji Umaru bin al-Khattab da zai mutu yana cewa ya halaka ta, ya halaka uwa tai, in Allah bai gafarta masa ba. Hatta fadan nafsuhu, harran Umaru ya hita ba yana faɗin la ilaha illallah ba ne. Harran Umaru ya fita ba yana cewa la ilaha illallah ba. Abinda Umar ya cika da shi, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li. Bai cika da kalman shahada ba, bai cika da la ilaha illallah ba, ya cika da hargowa da nadama, in ji Ibn Sa'ad a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Ba ni ne fada ba, ban kashe zombo bara taya aka bani faɗa ne kan ba uban da ya san mu ki faɗa. Wallahi za mu gaya maka ko za ka mutu, hankalinka in zai kece sararin samaniya ya ratsa sama bakwai, wallahi za mu gaya maka. Saƙo ne Allah ya aiko mu faɗa muku, wallahi sai mu faɗa muku. Ya rage wajenka kawai. Abin da muke son mu lizzama ma hujja, ka shiga wuta inda Allah da hujja, ko ka zo ka bi gidan shari'a. Wallahi babu tsira sai an bi Imamu Ali, babu tsira sai an so Fadima, ba tsira sai ka yi baran-baran da makiya Fadima Zahara salamullahi alaiha. Inda duk baka yi gaba, wallahi ba ruwan Allah da sallanka da azuminka da zakkanka da hajjinka da humusinka, duk wani abin da zaka yi na sarban ko adalan Allah baya karɓa dan baka da bara'a. Ibn Sa'ad, kai, Ibn Sa'ad ne yayi ƙoƙari fa wallahi, kamar ya san Rafidawa na da buƙatar ruwa ya ga wadda ka nuna Umar yayi mushe, wallahi kamar ya sani ya kama jerota bai gaji ba wallahi. Sai yake ce muna qala ahbarana Qabisatu bin Uqbata qala ahbarana Sufyan an Asim bin Ubaidillah qala haddathana Abban bin Usman an Usman qala akhiru kalimatin qalaha Umar. Ƙarshen maganar da Umar ya faɗa hatta qada, har Umar ya bar duniya, Ƙarshe yana waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li. Wallahi in ji Ibn Sa'ad ya faɗa, wallahi da Allah ku ya guri, da Allah akwai haƙuri, wallahi Ibn Sa'ad ya faɗa, ba ganin ba dawo ba ne, da ce da Allah ba kashe zomo bara ta ya aka bani, ku kalla da kanku, wallahi wallahi ba ni na faɗa ba, wallahi Ibn Sa'ad ya faɗa, ya ce ƙarshen magana Umar ba la ilaha illallah bace. Wai ina hankalin ku yake wai mutane? Me za ku son ku yi wasa da hankulan ku, ku mai da kanku kamar jakuna? Allah ya haska muku hanya, ku mai da kanku baya. Ku bar mutumin munafiki ne, makin Zahara ne, wallahi bai cika da imani ba ga zahiri. Domin ku kuka ce muna man kana ahiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. To shi ko wanda ƙarshen maganarsa ta ƙare da waili wa waili ummi illa ya gafira Allah li, shi ko ina zai? Billahi alai gidan ubanka zai je? Aljanna ta ubanka ce? A ina zai je? Saboda haka ashe ku kuka faɗa ba shahada yi ba. Ba Ibn Sa'ad ya faɗa ba, ba shahada yi ba. Ga yanayin Ibn Sa'ad yake faɗa, yake cewa ƙarshen abin da Umar ya bar duniya da shi hatta qada, har ya cika, har ya cika, gaya yana waili wa wailu ummi illan yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi illan yaghfirillahu li, waili wa waili ummi illan yaghfirillahu li. Haka ya gama. Yanzu yaushe wanda ya gama da wayo shi wayo kai ne, ya halaka ta, ya halaka uwa tai, in Allah bai yahi mai ba, kuma zaka ce mana wai da aljanna ne? Dai ran kana so ka daida muna hankali, ka maida mu wasu shashakku da ba mu sai da muke yi ba. A'a malam, da Allah ka zo, ka zo ka zama mutum, mu yi magana mu da ku, amma ba mu karɓar wannan. Allah ya ba mu hankula. In mun koma a wannan littafi mai suna Jaza'u A'da'i Siddiqa Ash-Shahida Az-Zahra salamullahi alaiha fi darid dunya, wanda As-Sayyid Hashim Annaji An-Musawi Al-Jazairi yayi, wanda a lokaci ɗaya yana da littafi shi ma irin wannan, shi kuma sunan littafin Jaza'u A'da'u Amiril Mu'minina fi darid dunya ala tartibil hurufil hija, wanda a Sayyid shi ko Al-Hashim Annaji Al-Musawi Al-Jazairi ya rubuta. Wannan littafin ya zo da magana yadda ruwayoyin da ke nuna Umar bin Khattabi a mutuwansa a ruwa'i na Shi'a haka ne, ya mutu yana wailu wasu buru, yana wayo shi wayo kai ne, ya halaka tai. Sunna na da ruwayan, mu muna da ruwayan, kenan maganan nan gaskiya ne. Mu haɗe da ku mu tafa mu yadda munafikin Allah ne, makin Zahra ne. Magana ya ƙarasa. Yau dai ranar sallah ce, kuma ina wa rafidawan duniya barka da sallah, ina wa rafidawan duniya barka da zagayo wannan rana, ina ma rafidawan duniya murna da Allah ya gwada muna wannan rana, ina ma rafidawan duniya murna da Allah ya saka mu daga cikin masu ƙaunan Abu Lu'lu'u, kuma da waɗanda ke rayar da wannan hadisa ta murna ta ranar mutuwan makashin Fadima Zahara salamullahi alaiha. A nan zan tsaya, za mu je zama na uku in Allah ya yarda. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa al-jadid.
Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Na ji Huzaifa na faɗin ranar Lahadi.
Ko tanfizul kurubi domin baban Nuhu.
Ranar ibtihaji gun dukkan mumini. Ya barke cikin dalala baban Lu'u. Ya kashe ja'iri da yuka ba gardama. Eh, ya kashe ja'iri da yuka ba gardama. Eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Yau mulfakar gun Huzaifa duk na jiya. Ya karye kaya da ƙarfi baban Lu'u. ‘Yan shi'a suna sururi duk na jiya. Ya kore humumu zaki baban Lu'u. Ya kashe ‘yan baranda ba sauran handama. Eh, ya kashe ‘yan baranda ba sauran handama. Eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba.
Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar, kiski ɗan sahabu ya sheƙa lahira. Ga mu muna cikin nishaɗi baban Lu'u. Mun gaishe ka tun da ka fashe tulun giya, ka zazara dariya ya baban Lu'u. Yanzu tana cikin sururi ba tsangwama, eh, yanzu tana cikin sururi ba tsangwama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Zomo mai gudu a ranar ya hallaka. Ka sare cinanuwa nai baban Lu'u. Ya sha yin gudu ya juya ranar zahaf. Yau ka kai shi ka baro ya baban Lu'u. Yanzu yana cikin azaba a jahannama, eh, yanzu yana cikin azaba a jahannama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Dirra ke gare shi mai haɗari fajiru. Jagoran Sakifa ya zama jiminar Lu'u. Ya bugi muminai yana musu zarar ido. Ƙarya ta ƙure gaman shi da baban Lu'u. Ga mu muna cikin sururi dan an gama, eh, ga mu muna cikin sururi dan an gama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Sun taɓa yunƙurin su jefar da Muhammadu. A akabar Harishu mun gaida uban Lu'u. Huzaifiya ya faɗa mu kuma mun jiya. Ka kashe ɗan daba cikakke baban Lu'u. Magaucin Batulu Maulati Fadima, eh, magaucin Batulu Maulati Fadima, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Ya ce mai mahaukaci yau maraziyatu. Halakar tashi ta kasance ga uban Lu'u. Ko jaishul Usama ranar ma ya kiya. Oyoyo muke yi ma ya baban Lu'u. Annabi ya la'anci dukkan mai gardama, eh, annabi ya la'anci dukkan mai gardama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. ‘Ya'yan Aisha batattu ne mun sani, sun ka kira ka almajusi baban Lu'u. Ka wuce awwali da sani gun Kaliku, ka zama mumini cikakke.